Ta wato a ɗauko darkakken dalma a zuba maka a cikin kunnanka, ai ka san illa za ta maka ko? To ya fi maka alheri da a kira sallah kana ji kana gani ka ki karfawa, gwara a zuma ma narkakken dalma, domin an je kiyama abin da zai biyo baya ba zai kyau ba. Wa qala Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib ya ce la salata li jaril masjid illa fil masjid. Babu sallah ga makwabcin masallaci sai a masallaci. Kun san irin makwabtan masallaci yayi. To amma bari ku ji shi me ya ce, kila wa mal jarul masjidi, waye wanda yake makwabcin masallaci? Kala sai ce man yasma'ul azan, duk wanda ya ji kiran sallah to sunan shi makwabcin masallaci. Ka lalle ku akwai aiki. Daga yayya kana zai kira sallar da ake a yanya a nan karo. To in duk nan kara ba masallaci sai yanya, in dai ka ji kiran sallah to ladan ya ja ma, tashi ka tafi. To kaddara ma ba ma wannan ba, kaddara jarul masjid wanda gidan shi ke kusa da masallaci. Ya ce ka sa akwai wanda ta ai muna jin kiran sallah sai ya sallah a gidan shi, yana bin wayi ma. Ai aikin banza. Ko ba haka ba ne? Ya yi aikin banza. Wai ya je loudspeaker yana kaiwa cikin gidansa. To yanzu tun da loudspeaker na kaiwa cikin gidansa, to shi kenan yanzu bari ya sallah a gida. Yana ji to yanzu idan kuma loudspeaker ya yake aka ɗauke wuta kuma ya za ka yi? In dai har za ka iya bin loudspeaker a gidanka saboda ana sallah, shikenan ma za ka iya bin maka ma sallah. Ba shikenan ba? Tunda akwai lokacin da za a zo suna sallah live, kai ma sai ka tare ya kama ka kama. Ba shikenan ba, tunda lalacewa ya kai lalacewa. A wannan me yasa aka ce bai da sallah? To ba ma jaril masjid ba, hatta a nan a zo a yi sahu, ga sahu ɗaya biyu uku, kai kuma ka je ka sa da duma a can kana sallah, baka da sallah. Me yasa baka zo sahu ba? Ai baka shigo sahu ba. Kai ba ma a waje ba, a nan ana sahu, kai kuma ka je ba lalura ba komai, ka je can bayan masallaci ka sa da duma wai kana bin sallah. Malam baka da sallah. Shikenan ai. To in ka ga yadda ake sallah wai na ganin dama ne. Kowa in ya zo inda ya zaɓa shi zai sallah. Kowa ya zo kawai sai ga sahu a wargaje. Sai ka zo ka samu sahun gaba ma bai cika ba. Amma an sake juna wata sahuwa nan. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kwadaitar kan cewa idan an ga wani faj, wani ɓangare wanda bai cika ba, ku sauri ku cika wajen. Amma musulmi ba ruwan shi da wannan. Kawai shi da inda ya gani kawai ya ɗauka, ko inda akan ga dama, ko inda ga dama kawai ka tsaya kai sallan ka. Ba haka ake addini ba. Ba haka ake addini ba. To kaji jarin masjid ko? To duk wanda yake, to an ce jaril masjid ba wai kai da gidanka ke kusa da masallaci ba. In dai zaka ji kiran sallah to malam ka taho ka zo kai sallah. Sai dai in uzuri na tsoro, tunda yanzu ana kidnapping a hanya. Ka taho kila ana garin ku sai a hankali ya zo a kidnapping naka, shikenan ka kama kanka. Eh, alaikum anfusakum, ka kama kanka. Ana zuwa ai ƙwace, ka kama kanka. Ko ba haka ba, sai idan garin ku da zaman lafiya. Amma an gari ba zaman lafiya, ka kana ganin akwai matsala, kana cikin tsoro, kai sallah a gida, ba matsala wannan. Din ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka. Wa qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud yake cewa ko, wa qala aidan ko, man sami'a an-nida falam ya'ti lam tujawiz salatuhu ra'sahu illa min uzri. Wanda ya ji kiran sallah bai zo ba, to sallar shi ba ta wuce kansa sai da wani uzuri, ma'ana ba sallah. Ibn Mas'ud ya ce man sarahu an yalqa Allah gadan musliman, duk wanda yake so ya haɗu da Allah a gobe yana musulmi, wal yuhafiz ala hadhihi salawat al khams, ya kiyaye sallolin nan guda biyu, haisu yunada bihinna, a duk lokacin da aka kira su. Fa inna Allah ta'ala shar'a li nabiyyikum sunan al huda, lalle Allah ya shar'anta ma manzon ku sunnonin shirya, wa innaha min sunanil huda, sallolin nan ko suna daga cikin sunnonin shirya. Walau annakum sallaitum fi buyutikum, da za ku lizimci yin sallah a gida, kama yusalli hazal mutakallif, kamar yadda wannan mai kin zuwa jam'i yake fi baitihi cikin gidansa, la taraktum sunnata nabiyikum, da kun ba sunnar annabinku. Walau taraktum sunnata nabiyikum, da ko za ku ba sunnar Manzon Allah, la dalaltum, da kun bace. Da za ku lizimci yin sallah a gida da kun bace. Wala qad ra'ayna wa ma yatakhallafu anha illa munafiqun. Sahabbai suka ce mun riga mun gane cewa ba wanda suke kin zuwa sallan jam'i sai munafikai. Ma'lumun nifaq, wanda aka gane shi ta alaman cewa munafiki ne, aw maridun, ko mara lafiya. Wala qad kana ar-rajulu yu'ta bihi yuhadi bainar rajulaini.
Akan zo da mutum a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai da lafiya, baya iya takawa ma, bai ma iya zama. Amma wannan zai kama kafadan shi, wannan ya kama kafadansa. Su ɗauko shi su taho da shi su daidaita shi bainar rajulaini, tsakanin mutane biyu. Ba wai su ne za su ce dole sai a shi ne zai ce da Allah ku ɗauke ni ku kai ni masallaci. Amma yanzu a ga mutum yana kwance ana gaishe shi yana jiya jiki ya ce lafiya da sauƙi, amma wai baya sallah, wai bai da lafiya, sai ya warke. Ina lalacin da yake wannan? Hatta yuqama fi saffi, har sai an tsayar da shi a tsahu sannan a daidaita shi sannan ya sallah. Ya'ani yattaki'u alaihima, abin da ake nufi zai dogara da su min da'afi, saboda raunin sa, hirsan ala fadliha, saboda tsananin kwaɗayin falalan wannan sallah, wa khawfan min al-ismi fi tarkiha, da tsoro na wato ainihin zunubi saboda barin wannan jami'i. To kaji akwai wani kisa da aka raba kawowa game da barin jami'i, yadda magabata suke kiyayewa saboda barin jami'i, ba sa so su bar jami'i. Akwai sahaban da aka ce sai da shekara 40 sallan jami'i bai taba wuce shi ba. Ina ga ko tabi'i ne ko sahabi ne, shekaransa 40 bai taba rasa sallan jami'i ba. Eh? Sa'id bin Musayyib ne ko? To kaji an ce su Imamu tabi'in, shugaban tabi'ai baki da Sa'id bin Musayyib, sai da shekara 40 sallan jami'i bai taba wuce shi ba. To kai kuma watan ka nawa? Bari dai mu dan sauko ƙasa. A'a, ka gani in an rasa magariba to da kyar za a samu wa isha. Shi kuma wannan mutumi wata rana ya taɓa yin bako ne daidai lokacin bayan magariba, sai suka ta hira da wannan bako har wannan hirar ya mantar da su lokacin sallar isha. Har aka yi sallar isha. Da aka yi sallar isha, shi kuma ya taho kenan zai raka bakon, sai ya tatta masallaci duk an kukkulle. Ya ce wai me yake faruwa ne? Wai har riga an sallar isha, dare ya yi, ai dare ya ji har an kulle masallatai. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai kaga dai ita sallar isha ai tana da yalwar lokaci. To amma wannan jam'in da ya rasa yana ganin babban hasara ne. Hankalin shi da ya bai tashi, duk masallacin da ya je sai ga da an kulle ayi da sallah. Bayan ya raka bakon ya dawo kuma hankalin shi da ya tashi ya rasa ya zai yi. Sai ya tsaya ya shiru, sai tana annabi fa ya ce kuma fa sallan wanda ya mutum, sallan mutum a jam'i ya fi sallan mutum ɗaya da daraja nawa? Da daraja 27. Ya ce kai, yanzu wannan darajar 27 ya kuɓuce min kenan. Ya ce billahi lazi ba za ta yiwu ba. Duk yadda zan yi in samu wannan daraja 27, wallahi sai na kamo kayana. Da ya je ya alwala, kun san me yi? Sai ya zo ya kama yin sallar isha, sai da ya sallar isha so 27. Da ya sallar isha, yanzu dan Allah sallar isha so 27, raka'a huɗu fa, sai da ya raka'a huɗu so 27. A'a, sai ya zauna ya dan huta, ce yawwa, na san dai yanzu dai duk tsiya dai na dan kakkamo wa'incan ba matsala. Kawai mutumin ka zai je kwanta, ya je kama bacci, ya tunanin ya gama ko sai kawai sai ga mafarki, ya fara mafarki, mafarkai mafarkai. Sai ga gashi na an nuno shi akan doki yana bala'in gudu, gudu da masifa. Ga kuma wasu nan su ma akan doki suna ta gudu, amma fa dokin shi ita ce a baya, sauran dawakan sun yi nisa. To yana ta dukan dokinsa sai ya kamo wancan dawakan, dukan dokinsa yake sai ya kamo wancan dawakan. Ina gudu suke kare yi. Kawai sai ga wani ya zo ya ce mashi, kai me kake so ka yi ne? Ya ce ina so in kamo wancan mutane. Ya ce a ba za ka taba kamo su. Kawai sai farka, sai gane cewa wannan sallan da ya yi na isha sau 27 ba zai taba kamo wa'incan da suka samu daraja 27 cikin jam'i ba. Daga nan ya gane cewa sun riga sun yi nisa, kamar yadda Bahaushe yake cewa wai na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Allah ya kiyaye. Wato mumuni ne kaɗai yake ji cewa in ya rasa jam'i yake jin cewa ya yi hasara. Ko kun gane? Mumuni ne kaɗai yake jin wannan. Da ka zo ka ji, musamman ma akwai lokacin da za ga Allah zai iya jarabtanka, musamman sallah asuba, kullum ka zo ka rasa jami'i, kana zuwa ana sallamewa, kana zuwa ana sallamewa, musamman in an samu canjin wa lokaci. To ka san kafin ka fara saba da lokacin ana iya samun matsala. To idan mumuni ne da ya zo ya tadda an sallame, sai ka ji ran shi yayi zafi.
Yanzu wannan jam'i har ya rasa ta, mumuni ne kaɗai ke wannan, amma dukkan wanda ba mumuni ba damuwar shi ba ne da ya rasa jami'i. So wata to ai ba wani abu ba ne na rasa jami'i, ba ma na samu, bai tunanin cewa hasara yayi. Amma kuma a dukiya sai ya hasara, yana ji a jikinsa. Kaji ana cewa hasara ko na ₦5 ne babu daɗi. To wannan hasara ta fi wancan ai. Allah ya kiyaye. Sai dai rayuwar ne malam, ga nan dai sai a hankali malam, mutane ba su san darajar addini ba. Faslun, rarrabewa wa.